Kuɗi suna jin daɗi. Allah ya albarka.
Amin ma.
Kaga abin da ba a saba sha ba ana zuwa a Duniya ta mana daɗi yau.
Masha Allah.
Mu sha Coke, mu sha shayi, mu ci taliya.
Ya kasuwa?
Kasuwa an gode Allah.
Yanzu mama, in na ce zan ɗauke ki mu je wani wuri, za ki bi ni?
Wallahi zan bi ki, saboda na yi imani da Allah ba za ki cuce ni ba.
Ba za ki ji tsoro ba?
Wallahi ba zan ji tsoro ba. Na yi imani da Allah, in za ki cuce ni ba ki zo ki cuce ni a nan ki bani abin da zan ci ba. Kuma dan kin ɗauke ni kin tafi da ni wani wuri. Allah shi ne kaɗai guda ɗaya za ka yi tsoro, ba mutum ba. In ka yi imani da Allah, ka yi kaddara ma komai zai same ka daga Allah ne.
I helped Mama in packing her vegetables and we gave her neighbor to keep it for her. We proceeded to where we would get keke that would take us to where we were going to. Here we arrived where Mama will eat first, and she was asked what she would like to eat.
To a sa wanda ban taɓa ci.
Wanne wanne?
Kaza.
Kaza? Ba taɓa ci ba.
To ina zan ganta? Abinda baka saba ba sai a hankali. Ina ganin shi a kwali amma ban taɓa sha ba. Allah ya albarka.
Amin ma.
Allah sarki uwa mai daɗi, she refused to finish the food. Ta ce akwai marayun yaranta a gida da jikoki da take so su ma su ci irin abincin da ta ci. So we bought additional plate for her. Nan kuma gashi mun zo shopping.
Zan baki minti 2.
To an yi san abin da baka saba.
Sai abin da kika ga yana ya miki, ki sauri sharp sharp da sauri.
Ko kwalin taliya na gani?
Ko kwalin taliya kika gani kawai ki ɗauka ki sa ki.